Bambanci tsakanin ƙabli da ba'adi a cikin sallah. Da farko bari mu ɗauki sujjadar ƙabliya mu yi bayani a kanta. Sujjadar ƙabliya ana yin ta ne kafin sallama. Bayan mutum ya yi tahiya kafin ya sallama, sai ya sake yin wasu sujjadu guda biyu. A sannan sai ya yi sallama. Wannan ita ce sujjadar ƙabliya. Dalilan da suke sawa a yi ta su ne, idan mutum ya ragi a cikin sallarsa ko kuma ya toye wasu sunnoni ƙarfafa guda biyu ko sama da haka, sai ya yi sujjada ƙabliya a taƙaice kenan. Shin ko kun san yadda ake yin ta? Yadda ake yin ta shine, ana yin ta ne bayan an yi tahiya kafin sallama, sai a sake yin wasu sujjadu guda biyu sannan a yi sallama. Mun gama da sujjada ƙabliya a taƙaice. To bari mu koma kan sujjadar ba'adiyya. Sujjada ba'adiyya ana yin ta ne yayin da aka ƙara wani abu a cikin sallah, ko kuma yayin da mutum ya mance da wata farilla ko kuma rukuni daga cikin sallarsa. Bayan ya kawo wannan farillar da ya mance da ita, to sai ya sujjada ba'adiyya. Ita kuma ga dalilan da suke sawa a yi ta. Idan mutum ya ƙari a cikin sallarsa, ko kuma ya dogon tunani a cikin sallarsa ta yadda bai iya tuna raka'o'i nawa ya yi, sai ya yi sujjadar ba'adiyya. Ita ma ga yadda ake yin ta. Ita ana yin ta ne bayan an yi tahiyya an yi sallama, sai a sake yin wasu sujjadu guda biyu, sannan a yi sallama. Wallahu a'alam. Wannan tunatarwa ce daga Gudun Duniya TV. Sai ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun mahimman bidiyoyinmu nan gaba. Ubangiji Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Amin.